Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, ta faru ta ƙare. Yanzu yanzu ku saurari jawabin Sheikh Muhammad bin Usman Kano game da zamansu a kan maganar karatun Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana ta kai ruwa rana dangane da furucin, ko kuma na ce muku kalaman da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ne ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda wasu 'yan ɗariƙa suke ganin a furucin nasa samsam babu ladabi, kuma wannan ba karantarwa ba ce. Sai dai masu ƙarar sun tara hujjojinsu suka miƙa gaban hukuma, ita kuma hukuma ta kira manya-manyan malamai domin su ji ba'asin maganar tasa da karatun nasa. Shin ya abin yake, ko kuma in ce shin ya batun yake? Akwai gyara da kuskure a kai a hukunta shi ko kuma a'a? Inda yanzu za ku ji batu daga bakin shehin malamin addinin nan na Kano, Sheikh Muhammad bin Usman, inda ya ce su sun yi nasu, sai kuma a jira zaman da za a yi da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin domin ya tabbatar da abin da ya gani a karatun ko kuma a littafin ya faɗa. Amma ba za ta yiwu ya fito ya faɗi abin da aka tattauna ba, sai an jira mai hukuma za ta ce. Ga kuma jawabin nasa, ku saurara.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yau zama muka yi, wato ranar Asabar, 5 ga watan Rabi'u Thani 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da ainihin yaro ne ga wata 27 ga watan Satumba. Mun zauna a nan ofishin sakataren gwamnatin jiha ƙarƙashin ƙaramin kwamiti da kwamitin shura na Kano ainihin ta kira saboda wannan matsala. To, tambaya ta kuke akan me kenan? Kuna son ku ji me aka tattauna ne? To, abinda zan ce da ko ba ina maganan nan ko da yawon ita shura ba ne ko ƙaramin kwamiti, nan ba wakita da aka yi bayani ba. Kawai dai na fahimci tun da dai akwai buƙatar a ji wani abu kuma kun tambaye ni, kuma ni mai ruwa ne har da tsaki cikin al'amarin, to babu laifi a matsayin ku na 'yan jarida na gaya muku ɗan abin da ya faru, kuma ba wani abu na kauce na ka'ida ba. Shi ƙaramin kwamiti da aka kafa mu jiya, kwamiti ne na mutum, bambance mutum 9 zuwa 10 ko 11. Ku je ku duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Ƙorafe-ƙorafe ne ɗai-ɗai har guda misali huɗu. An gane ko ka ce guda biyar. Duk guda hudun suna tuhumar Malam Lawal da cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ɓatanci ga Annabi, a'udhu billah. Sannan akwai kuma ainihin wato takarda ɗaya wanda yake ta ainihin raddi kan wannan ƙorafin da gangamin malaman sunna, kamar da takardar ta nuna, suke cewa duk abin da aka faɗa ɗin yayi bai yi ba. To me wani aiki aka ba mu? Mu ba ci aka yi mai hukunci ba. Kawai ku je ku bi duk ƙorafe-ƙorafen ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, ƙafa-ƙafa, kwabo-kwabo, ficika-ficika, ku tattaro, ku tsatsaife, ku yi musu rambul, ku kawo babban ainihin gida. Aikin mu kenan. In ba haka ba, idan ina da ra'ayi ko masu ƙorafi suna da ra'ayinsu, duk ba za mu kawo wannan ba. A'a, ku tattara abin da aka faɗa na zargin. To haka muka yi wa takardun filla-filla, muka fitar da su, kuma mai girma sakataren ƙaramin kwamiti duk ya ɗauki komai da komai. Kuma da yardan Allah ya muka ƙare sai mu ce to ga abin da muka gano. Takardun nan mun bi su da masu ƙorafi da masu rusa ƙorafin, illa iyaka shi wanda ake tuhuma sai ya kirawo shi bisa ka'idar da take cewa wato ainihin almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. Har kullun shi tuhumamme kubutacce sai an tabbatar da laifin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abu ne muhimmin gaske, wato albayyanatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Shi wanda ke ƙara ya tabbatar da haka za mu kira ta su masu ƙaran ma to ƙara tabbatar mana da zargi kaza da kaza. Duk an sa mana clip ɗin bayanin, duk mun gani me ya faɗa, mun tattara su. Amma ina ƙara jaddada muku ba muhallin mu mai yanke hukunci ba ne.
Mu ga aikin da aka bamu, kuma abu ne da ya shafi ƙasa ta, gari na, jiha ta, gidanmu. Dole a haɗu a yi ƙoƙari a toshe duk abin da yake ba mai kyau ba. Kano alkhairin ta ya ƙara dawowa, albarkata ta ƙara yawa. Yanzu fitinar da ke damun mu, mu daƙile yawan ƙwaya da ke adaba mu a Kano. Ba ina shiga wani fili ba ne daban, domin dole ne mu haɗa kai mu yaƙi wannan musiba ta annoban ƙwaya da shaye-shaye da yara da ba su da aikin yi da yawan mace-macen aure, ga fitina iri-iri. To da haka wannan shine aikin da ainihin a taƙaice wannan ƙaramin kwamiti a yau wanda na gaya maka, ko muna shiri za mu miƙa yanar rahoto ga babban gida na shura, kuma a sake kiran mu a kira wanda ake tuhuma an ce kaza kaza ya kare kanshi, sannan sai mu zura ido mu ga menene kuma zai biyo baya. Roƙon Allah muke cikin ramashi da taimakon shi da tausayin shi da agajin shi da tanyen shi ya ƙara ma Kano albarka, Najeriya albarka, ƙasashen musulmi albarka. Rashin tsaro Allah ya kore mana shi, yunwa Allah ya kore mana ita, rashin aiki Allah ya mana, duk wata fitina da talaulautuwa Allah kawo mana ainihin magani a kai. A taƙaice, a dunkule, a core, a mulmule wuri guda, abin da zan gaya muku kenan. A yau zama muka yi, wato ranar Asabar 5 ga watan Rabi'u Thani 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da ainihin yau ne ga wata 27 ga watan Satumba. Mun zauna a nan ofishin sakataren gwamnatin jiha ƙarƙashin ƙaramin kwamiti da kwamitin shura na Kano ainihin ta kira saboda wannan matsala. To tambaya ta kuke akan me kenan? Kuna son ku ji me aka tattauna ne? To abin da zan ce da ko ba ina maganan nan ko da yawon ita shura ba ne ko ƙaramin kwamiti, nan ba wakita da aka yi bayani ba. Kawai dai na fahimci tun da dai akwai buƙatar a ji wani abu kuma kun tambaye ni, kuma ni mai ruwa ne har da tsaki cikin al'amarin, to babu laifi a matsayin ku na 'yan jarida na gaya muku ɗan abin da ya faru, kuma ba wani abu na kauce na ka'ida ba. Shi ƙaramin kwamiti da aka kafa mu jiya, kwamiti ne na mutum, in ban mance ba, mutum 9 zuwa 10 ko 11. Ku je ku duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Ƙorafe-ƙorafe ne ɗai-ɗai har guda misali huɗu, an gane ko ka ce guda biyar. Duk guda hudun suna tuhumar Malam Lawal da cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ɓatanci ga Annabi, a'udhu billah. Sannan akwai kuma ainihin wato takarda ɗaya wanda yake ta ainihin raddi kan wannan ƙorafin da gangamin malaman sunna, kamar da takardar ta nuna, suke cewa duk abin da aka faɗa ɗin yayi bai yi ba. To me wani aiki aka ba mu? Mu ba ci aka yi mai hukunci ba. Kawai ku je ku bi duk ƙorafe-ƙorafen ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, ƙafa-ƙafa, kwabo-kwabo, ficika-ficika, ku tattaro, ku tsatsefe, ku yi musu rambul, ku kawo babban ainihin gida. Aikin mu kenan. In ba haka ba, idan na da ra'ayi ko masu ƙorafi suna da ra'ayinsu, duk ba za mu kawo wannan ba. A'a, ku tattara abin da aka faɗa na zargin. To haka muka yi wa takardun filla filla, muka fitar da su, kuma mai girma sakataren ƙaramin kwamiti duk ya ɗauki komai da komai. Kuma da yardan Allah ya muka ƙare sai mu ce to ga abin da muka gano. Takardun nan mun bi su, da masu ƙorafi da masu rusa ƙorafin, illa iyaka shi wanda ake tuhuma sai a kirawo shi bisa ka'idar da take cewa wato ainihin almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. A har kullun shi tuhumamme kubutacce sai an tabbatar da laifin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abu ne muhimmin gaske, wato albayyanatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Shi wanda ke ƙara ya tabbatar da haka za mu kira ta su masu ƙaran ma to ƙara tabbatar mana da zargi kaza da kaza. Duk an sa mana clip ɗin bayanin, duk mun gani me ya faɗa, mun tattara su. Amma ina ƙara jaddada muku.
Ba muhallin mu mu yanke hukunci ba ne, mu ga aikin da aka bamu, kuma abu ne da ya shafi ƙasa ta, gari na, jiha ta, gidanmu. Dole a haɗu a yi ƙoƙari a toshe duk abin da yake ba mai kyau ba. Kano alkhairin ta ƙara dawowa, albarkata ta ƙara yawa. Yanzu fitar da ke damun mu, mu daƙile yawan ƙwaya da ke adaba mu a Kano. Ba ina shiga wani fili ba ne daban, domin dole ne mu haɗa kai mu yaƙi wannan musiba ta annoban ƙwaya da shaye-shaye da yara da ba su da aikin yi da yawan mace-macen aure, ga fitina iri-iri. To da haka wannan shine aikin da ainihin a taƙaice wannan ƙaramin kwamiti a yau wanda na gaya maka, ko muna shiri za mu miƙa yanar rahoto ga babban gida na shura, kuma a sake kiran mu a kira wanda ake tuhuma an ce kaza kaza ya kare kanshi, sannan sai mu zura ido mu ga menene kuma zai biyo baya. Roƙon Allah muke cikin ramashi da taimakon shi da tausayin shi da agajin shi da tanyen shi ya ƙara ma Kano albarka, Najeriya albarka, ƙasashen musulmi albarka. Rashin tsaro Allah ya kore mana shi, yunwa Allah ya kore mana ita, rashin aiki Allah ya mana, duk wata fitina da talaulautuwa Allah ya kawo mana ainihin magani a kai. A taƙaice, a dunkule, a core, a mulmule wuri guda, abin da zan gaya muku kenan.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.